Yanzu abin da za a yi, mu yi ƙoƙari mu samu mu ta wajen.
A'a, angwaye kenan. Kyau kenan, ikon Allah. Yaya ina su abokan da suke? Ina kai ka gida.
Kun ji ki ba, Anti Aisha. Ai ni ban da wani amini ko wani babban aboki da ya wuce shi.
Gaya mata dai.
Ko ɗin nan ko sai dai Allah.
Kaga, za mu makara fa don ba da lokaci. Mu yi ƙoƙari mu je kar mu makara a auren nan.
Allah ko?
Eh.
Kaga, bari in ƙara feshe ka da turaren nan. Saboda a gane bambancin tsoho da sabo.
Sai anti na kawai in je in buwaye su.
Eh wallahi.
Na gode, na gode.
Ikon Allah.
Na gode, shi yasa kike burge ni wallahi.
Wai ni har yanzu ba za a daina nuna mun wariyar nan a cikin gidan nan ba?
Yaya na, don Allah ka rufa mu asiri. Ya samu ma da ke amfani da shi a gidan.
Kaga, mu yi ƙoƙari mu isa kar mu rasa ɗaurin auren nan.
A gaskiya ya kamata.
Yawwa.
Dan ji nake gaban ma bara mu isa gurin da.
Allah.
A dawo lafiya.
Haba, wani ga.
So wani ci kwalliya kamar ba gobe. Ko gidan mu. Za mu nema in je shirya.
Ni ka gane, tun daga daman ya makale mata tun ranar, na san wallahi akwai wani abu.
To, sai ma so yake shi.
Ka san goro, ka san goro da zumuɗi, da satin da Allah ya taimake mu mun riga mun shiga daga cikin shi kenan. Ka gane, ni fa take taken shi na gani. Gaba ɗaya in ka san zaka duba yanayin mutum, to dole abin da ya dosa zaka iya yawa ka gane. To ni ka sani, ni ba batun wannan ba. An daura aure. Kun rako ni gida. To alhamdulillah. Ina muku fatan alheri, a huta gajiya.
Banda abun ka Kabir, ai ba zai kamata ka mana haka ba. Domin kuwa akwai sauran aiki ko kuwa?
A gaskiya ka, sai ka ce wanda yake korin mu.
To ai korin namu ma yake wannan kamar.
Haba ku ai kun ce da hanzari shi, kai mutum na batun siyan baki.
A, ni dama wannan al'ada har yanzu ana yin ta ne?
Ko kana so a rana tsaka ne na shi ne ɗaukar ka?
To, kun san mene? Gaskiya ba ni da babban aboki ko kuma amini kamar yayana. Yana can yana jira na, shi zai raka ni.
Yayanka kuma?
To, kun ga angon zamani fa, da gaske yake fa. Wai dan uwansa ne zai raka shi. To kun ga ku zo kawai na mu garasa cikin yayin da shi raka shi.
To ai baki sani ba ma yasa. Tunin kama kawar amarya ta riga amaryar ma zuwa. Kuma ba wata bace, matar yara.
Abun burgewa ce.
Anti.
A'a, ƙaramin ango.
Anti na.
Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Ya kai. Ƙaramin ango, ya na kai kaɗai. Ina abokai da ƙawaye? Kai ya kamata ku zo ku buɗe amarya kai.
Ni dai ba wannan ba. Ina yallaɓai gidan Allah?
Ina ciki.
To yayi ma zai fito da Allah.
Kai ina raba kanka. Ka ga yayin kayan nan da ya shiga, kuma har ya shiga ma ya kwanta. Yanzu haka ma shi zan kai wannan ruwan. Kai maza ka kira abokanka. Tun kafin su yi nisa.
Kin ga, ni fa ƴan matan ma da abokan gaba ɗaya na riga na kore su. Ni fa ku ne yayu na, ku ne abokanai na. Dan Allah, please.
Tafi, kirɗa ce. To shi kenan, bari in shiga in dawo maka shi, amma ni babu ruwana.
Haba antina, kar ki fara kishin ki tun yanzu mana. Ki taimaka min da Allah, ki je ku shirya ku fito.
A'a, sai dai shi ya fito amma ni babu inda zan je. Babu ruwana.
Amarya, amarya. A sango. Kai. Wato dai yau Allah ya kawo mu ranar da muke buƙata kenan. Na amarya?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya. Yawa.
Ya ayyukan?
Lafiya lau. Ah.
Ko tana baya ne?
Wai fa?
Anti Aisha mana.
Anti Aisha ba za ta samu zuwa ba, ni ɗin ma ba dan ka kori abokanka ba ai bai kamata a ce na zo ba.
Haba, Anti Aisha. Dan da kuma kai magana nan da ita ba.
Ai ka san ana duba kai dai kar mu cika ku da surutu, kasancewa ba lokaci za mu yi abun a rugurguje tunda an yi abubuwa da irin su waliman mata, wa'azin iyaye da abokan arziki da sauransu. To abu na farko da zan ci a nan shine da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta da iyalan gidansa. Kuma muna masu matuƙar farin ciki da ganin wannan rana. Kuma ba zan tsawaita ba saboda kasancewa na lokaci ba lokaci. Kuma an shasha wa'azi a wajen walima da kuma bakunan iyayenmu da kuma abokanan arziki. Saboda haka bai kamata a tsakaita ba, duk abin da ya kamata a yi an yi da ɗan yi tuni kaɗan. To kuma abin da zan gaya miki amarya, yanzu ke ɗin nan ɗaya ce daga cikinmu, ma'ana ke ma kin zama family. Kuma abu ɗaya ne shine dole sai mun yi haƙuri da junanmu, sannan kuma mu riƙe amana kanmu. Ki sani ke amarya yanzu ɗaya ce daga cikinmu, kin zama family kenan. Kuma in taƙaice miki muna gudanar da rayuwa a cikin ƙaunar junanmu. Kamar yadda kika sani mu marayu ne, a hannun babbanmu muka taso. Tare da neman shawarinsa Allah ya taimake mu muka yi matsayin da muka.
Daga aure.
Gaskiya ina alfahari da kai. Ba abin da zan iya ce masu dai Allah ya saka da alheri. Mu uwana.
Ba komai wannan. Suna karka ji komai, ni yanzu bari in je in shiga daga ciki.
Na gode
da yayi. Na gode insha Allah. Amarya sai ya
safe. A gaida min da antin na. A ce mata babu damuwa, da safe kuma zan zo in same ta tunda ta ƙi da ruwa. To, alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amarstango. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Dan Allah da ta malam.
Daga aure.
Wannan wani irin shirmen banza ne zaka shigo min da ƙato cikin ɗaki?
Dan Allah dakata. Yayan nawa ne ƙato? To ki kula.
Yan uwa.
Kin ga ki haƙuri. Ina kaman gajiyan biki ne da kuma kewan gida ko? Kin ga ki tashi mu je mu yi sallah.
To wai an ce maka ni jahila ne? Ka je kai sallan ka mana, ni na san abin da ya dace wa kaina.
Kwaɗayin abin duniya samsam ba inda za ya kai ki, halin san zuciya
Allah ya sauke.
Zai kai ki ya bar ki.
Me zan gani haka kina amarya da sanyin safen nan ke ga kowa fitowa a falo? To, mai matsala kenan.
So, yau rakiyan a nan za ki tsaya. Don na ga akwai gajiya a jikinki.
To shi kenan hankali Allah ya dawo da kai lafiya.
Ya na ganki haka a gaje ko gajiyar bikin ne?
Wallahi ba komai.
Abin da nake so ki koma ki je ki kwanta ki huta. Don na ga kin gaji, don ni ma yau ba jima zan yi ofisin ba. Zan dawo da wuri.
To shi kenan, Allah kai mun kai lafiya, ya dawo mun da kai lafiya. Amma na akwai wani abu da nake so a gaya maka. Yau na fita da safe na je Kano na samu amarya a zaune. Na mata magana ta mun tsaki nan ta ɓaci, ban san me na mata ba.
Subhanallah. Kin ga musu kyakkyawan zato. Ta yi na gajiyar biki ne ke mu bar wannan magana.
Madalla da mata ta gari, mai nasiha wa masoyinta, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Wacce take wa mijinta addu'a na gari. So yanzu zan wuce.
To ba
Yanzu a taimaka min da ke ne? Sai shi ke sai na dawo.
Ka kula da kanka.
Daga aure na, daga aure na, daga aure na.
To kallon da nake min ne ka. Ani daga Dabika.
Daga aure na.
Ko ni ma ne a yanzu nan ko ai ba zan iya cin naman ba. Dan ka ba ni mamaki. Daga nan kira ka sai ka ce mu haɗa a cikin shago kwana ɗaya da yin aure.
Ya saka bari kawai. Wallahi tun daren jiya ba rantsa ba. Lokaci ke Salma ta canja ni na gagara gane me yake damu. Har duk yadda muke da ya Hafiz. Amma har zagin shi take da matarsa.
Farin cikin da yake wanzuwa.
Ko yana shigo mata da cin banza cikin ɗaki.
Subhanallah, gaskiya ka yi katsalanda, domin kuwa da ta san kimar ɗan uwanka a gare ka, wallahi da ta zage ka ma ya fi maslaha da ta zage ɗan uwanka. Amma abin da nake so da kai ne ka yi haƙuri. Don ka san soyayyar waje daban da ta cikin gida. Ta yi zafin gajiyar biki da dai abubuwan da ke kan mata.
Gaskiya ne, bara dai mu gani. Don ni ma na yi tunanin haka. Kuma kai ma na faɗa maka haka ne don na yarda da kai, domin ba a fita sirrin gida.
Haba kai kuwa ka fi sani. Ko gulma aka cika yi barin gun da ke. A yanzu Kabir zan wuce na gurin aiki in yi su ma ƙarasa daga baya. Amma dai tun a yanzu ya kamata ka san darajar duk wanda ya dace. Kai ma ka ƙara girmama nata ahalin.
Gaskiya ne. Na gode don kai ma kusan ɗan uwana na ɗauke ka. Saboda duk wanda zai gaya ma sirrin gidan shi ai ya san ya yarda da shi ne. Wannan ba damuwa sai yanda yake shi.
Assalamu alaikum. Gaskiya na fi kowa farin cikin da na gan ku da rana. Gaskiya. Yanzu kai ma ka ga yanzu ka zama magidanci. Kuma ni ina gode wa Allah da yake bani ikon cika alƙawari da ne wa mahaifinku. A lokacin da mahaifinku ke game da rasuwa. Kuma a gaban ku kuma shaida ne. Iyayen ku mutanen kirki ne. Ga taimako. Uwa uba, mahaifiyarka da mahaifiyarka biyu ba su yi wani kishi ba, sun tsuguna lafiya sun haɗa kansu. Wannan ne mashi ya jawo kanku a haɗe. Kuma ba ku tashi da yan ubanci ba. Lokaci ɗaya sai gashi iyayenku sun yi haɗari. Allah ya gafarta musu, Allah Ubangiji ya ƙara hasken kabarinsu. Yawwa, ku zauna lafiya don Allah don Annabi ku haɗa kawunan ku. Sai an haɗa kai za a ci gaba. In ba ku haɗa kanku ba, to wani ba zai shiga cikin ku ya watsa ku da wasu da za ku yi. Ku haɗa kanku don Allah don Annabi. Kun ji ko? Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Aisha, abu na farko zan fara da ke. Kin ji ko? Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Kin shigo gidan nan kin zauna lafiya kuma kin mutunta mu kuma mun ji daɗi mun gode. Kuma kin haɗa kin ƙara haɗa kawunan gidan nan. Lallai kin samu tarbiyya mai kyau. Allah ya miki albarka. Yawwa, ki ƙara ƙoƙari.
Insha Allah Abba, a ƙara taya mu da addu'a.
Insha Allah. Hafiz, na ji gunka. Kai ne gobe a gidan nan. Kuma ka riga ɗan uwanka yin iyali. Dole wasu abubuwa su kana nusar da shi.
Insha Allah Abba.
Yawwa. Na mala ango.
Ka saurare ni da kyau ka ga abin da zan gaya ma. Ka sani wasu abubuwa sai ka yi haƙuri. Ku sababbi ne. Kada ku fara da rayuwar ƙarya. Ku yi komi iya gaskiyan ku abin da za ku iya. Kuma kai koyi da ɗan uwanka.
Gaskiya ne Abba, sunan ai madubinmu ne.
Gaskiya ne, kuma na ji daɗin haka. Abu na kusa da na ƙarshe, ke ce amarya. Ki sani kin shigo wata duniya ne. Sai dai kuma wannan duniya cikin gidan nan ne, kuma tana da daɗi da zaman lafiya. Kuma gami da haɗin kai. Ki sani mun karɓo amananki ne, kuma mahaifinki mutumin kirki ne. Don Allah, don Allah, mu bai mara kunya don Allah, don Allah, kin ji? Da ƙarshe Allah Ubangiji ya kare ku. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka zama, kun ji ko? Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Mun gode, Allah ya saka.
Allah ya saka. Ai haɗin kan ku ai shine ci gaban mu ai. Amma ba ku haɗa kanku ba ai babu ci gaba ai. Allah ya muku albarka.
Baby, lafiya na ga kana ta min wannan kallon.
Ah, to ba dole ba. Na kamar an canja min ke ne.
Kamar ya, in ba ka da naka salon ba sai ka fara da salon wasu ba.
Hakan ma na gwada bai aiki ba. Amma baby please, mu yi maganan gaskiya da ke.
Aiki ina sauraron ka.
Baby gani nake kamar an canja min ke. Salmata, iya sani na mace ce mai kunya, mai tarbiyya, tana matuƙar so na tare da jin magana na. Amma ina kamar daga gurin ɗauko amarya an canja min ita. Baby me na miki? Ki faɗa min wace ce ke? Ki bari baby na ta dawo gare ni.
Shikenan, bara na sanar da kai tun da ka nemi haka. Ni ɗin ce dai Salma, kuma har yanzu ni mai ƙaunar ka ce. Ka sani, na ga idanunka sun rufe ni. Idan baka manta ba lokacin da kake nema na, ka faɗa min a gidan da ka gina, can za ka kai ni na yi wadaƙata. In nuna maka tanadin da na yi maka na farko. Sai kawai ka shigo min ɗakina da wani can.
Dakata Salma, shi ɗin yayana ne, ko da ma uba muka haɗa da shi, tamkar ubana yake. Look Salma, ki gane muna zaman lafiya da ƙaunar junanmu. Mu yi komai a tsakaninmu, kar ki ƙara shiga lamuran dangina, in dai ba alheri ba ne. Ina son ki, kuma ina girmama ki da danginki baki ɗaya.
Turƙa shi, aikin ba ƙarami ba ne, lallai ka yi nisa. Wai kai baka san tun daga waje na fahimci yayan nakun nan ya yi kane-kane akan gadon kunnen ba. Can ya barka da shago, shi ko yana cikin ofis yana shan raɓa. To ba za ta sauku ba, dole na dawo maka da haƙƙinka, na dawo da dukiyar 'ya'yana. Don kada 'ya'yana su taso a cikin ƙaddara.
Daga aure na, daga aure na, daga aure na, daga aure na.
Salma!
Daga aure na.
An brother, ka haƙuri fa, yau mun makara ba lokaci.
Ha ba damuwa, yau da gobe kenan.
Ba da.
Wato, Kabir, na fahimci tun da aka yi bikin nan, kamar akwai abin da ya canza, kuma a sani na ni dai ba ka ɓoye mun komai, amma kamar akwai wani abin da ka ɓoye mun. Kabir, ka yi haƙuri, ni kan kamun auren kun nan Kun ɗan samu wani ɗan tangarɗa a ko kuma?
No, gaskiya babu komai. Asali ma soyayya muka yi kafin muka yi aure. Sai dai tun da ku yan uwana ne, ina roƙonku da ku ƙara taya mu da addu'a.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara haɗa mu kanmu gaba ɗaya da iyalanmu. To, abin da nake so da kai, ka dinga kula da matarkan nan kuma ka kiyaye haƙƙinta.
Insha Allah. Wai sai a ce ana haƙuri da mata. Yanzu irin Anti Aisha ita ma haƙuri take da ita? Duk na ga duk yanda ta kai ga haƙurinta nan?
Kabir kenan. Ai ka san ko harshe da haƙuri ma akan saɓa. Balle ko mutum. Ai Aisha ɗaya albarka ce. Allah ya saka mu alfinta da alkhairi.
Wallahi tun lokacin da muka dawo daga kasuwa jiya, na ɗan ji jiya ana ƙwanƙwasa ƙofa, ni ka san waye ne zo gurin ne?
Kai amarya amarya, daga ga alama an ci amarci da kyau kyau.
Ke ni da Allah ya saurara mun ji abin da zan faɗa. Na fa kira ki ne saboda yau ba kowa a gidan nan don na shafa miki halin da nake ciki.
Ko da kika ce na zo, na san akwai labari, shafa mun tun gidana.
Kan auren mu da na ke kanki shaida ne a gidansu za mu zama.
Kwarai kuwa, ni kaina ma na yi mamaki da na ga mun kawo ki nan.
To a gaskiya ni ba za ta sani ba. Ina buƙatar miƙe ƙafa kuma ina buƙatar sa kaya irin wanda na yi tanadi. Ina buƙatar yin wasanni da nishaɗi wanda na tanadar ni da mijina. Uwa uba, ba zan bari mijina yana zama a ƙarƙashin wani ba, wannan shine matsalata.
Turkashi, bari in fara miki da mataki na farko. Ke ko bar da abunki ai da kin yi haƙuri. Baki san ko yana da nashi tsari na ba su ta ba. To ko ma menene, tun da ba toya miki haƙƙi suka yi ba. Ki yi haƙuri dai, wajen ma ba da babu daɗi.
Kin ga na Allah da ba wa'azi na ciki mun ba, kin san ko a Islamiyya na fi kija kawai, yanzu menene mafita?
Yau, ai ke ce tun a farko. In kika ji muna sha'anin mu, sai kina faman ce mana mu bi duniya a hankali. Na yi tunanin ma a yanzu a hankalin kike so ki bi ta. Dama da farko na ce miki zan fara da matakin farko. To bari ana wuce miki mataki na biyu. Abin da za ki yi, shi inda kika yi ki yin tun farin. Na sha faɗa miki ki tashi tsaye. Sai kika ta fama karatu littattafai.
Ke ni ba surutu za mu tsaya yi ba, menene mafita?
Abu ɗaya ne kaɗai kawai, sai dai mu kai kukan mu ga malam. Duk ya shiga lamuran mu, kin san shi ba wasa. Matuƙar za a bi sharaɗin shi.
Kin ga babu batun ma wai na tsaya yin shawara. Kawai ki same shi tunda kin ga fita na sai a hankali. Duk yadda ake ciki sai mu waya kawai.
To ba komai ƙawata. Duk abin da ake ciki zan kira ki a waya ko? To ki ɗan mun murmushin mana.
Kina da abin ba ko? A'a, ba ki tsaya, ki tsaya ki sha ruwa.
Kai amarya. Wannan ba za sha ba, na gode.
Haka zaki mun?
Yi to ba za ki raka ni.
Haka raka ki. Me gadi? Me gadi?
Hajiya.
Wai kai kan wani irin dodon kunne ne da kai?
Hajiya, a yi haƙuri, da yake na sha na basir ne, to na ɗan zaga ke a makewayi, a yi haƙuri Hajiya.
Na ga tafi can gida ku mai kawai an shi nan. Ka je bakin titi ka siyo min biredin Big Brother don ya fi inganci.
Amma Hajiya, duk biredin da yake ciki.
A'a, ikon Allah, shi nake so saboda shi ya fi inganci. Ka tafi a hankula.
To, Hajiya.
Daga aure na, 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 daga aure na. Karki yanke ƙaunar cikin 'yan uwa domin sun yi Farin cikin da yake wanzuwa ya koma karki watsa ƙasa a idanuwan wanda yake son ki kisa cutuwa, ki gyara zama.
Kabiru. Kabir.
A zuciya san baya goguwa. Kwaɗayin abin duniya Ba inda za ya kai ki, halin san zuciya garin nisa zai kai ki ya bar ki.
Kabir.
Hajiya. Lafiya Hajiya?
To ina ruwanka munafiki kawai. Ko turaren ma ba za a bani na yi ba.
Amma ai na ji kamar kina ambaton sunan Alhaji ne ko?
Za ka ajiye min aika na ka bar nan ko sai na watsa maka
A'a. Hajiya, ga kuɗin ban samu bane, ban samu redin bane.
Lafiya kuwa nake jin hayaniya nan?
Daga aure na, daga aure.
Hajiya, na zo ne na samu tana turare tana
Allah dakata, ba na son shirmen banza.
Haka ne.
Ka kama kanka.
Sosai.
Kana kyautata wa mutane zato mana.
Haka ne.
Ka koma bakin aikinka.
To Hajiya. Amma dai tabbas na dai ji sunan nan. Amma dai akwai Allah.
Daga aure na, daga aure na, daga aure na. Karki yanke ƙaunar cikin 'yan uwa domin sun yi shaƙuwa, farin cikin da yake wanzuwa ya koma damuwa. Karki watsa ƙasa a idan tabo a zuciya sun baya goguwa. Kwaɗayin
Ina kuma za ka? Dawo nan ka zauna.
Zan ɗan kira wani ɗakin.
Aiki ya yi kyau. Abin da nake so da kai, in kana so mu zauna lafiya a gidan nan, ina yi bar na bari. Kana ji na? Sannan kuma dole ne wa'innan ƙattun da suke zaune a gidan nan kai ƙoƙari ka ƙwato wa kanka kima.
Wannan ai abu ne mai sauƙi domin ni ba yaro ba ne. Kuma na san abin da zan yi. Ki sha kuranki.
Da kyau. Tashi ka je.
Daga aure na, daga aure na.
Ka damu za ka watsake. Je ka.
Daga aure na.
Kare na babu babbaka.
Daga aure na, daga aure na, daga aure na.
Kabir! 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 Ina ta magana, na mai kana ciki?
Ya koma damuwa. Karki watsa ƙasa a idanuwan wanda yake son ki kisa cutuwa, ki gyara zama.
Ya aka yi lafiya kana ta kwana min gida?
Ikon Allah, baka duba lokaci ba ne? Kai kaga, mun makara, kai maza ka shirya in aje ka a shagon ka ne wuce na aiki.
Wai dama akan haka ke ta faman ƙwallayen gida? Sai ka ce ka manta ina da iyali? To bara ka ji, ka kama girman ka.
Kabir, lafiyar ka kuwa? Ni kake gaya haka?
Wai me ke faruwa ne suka ma ana hayaniya?
Kin ga malama dakata, wa ya sako ki a ciki?
Yaro ne ya girma kuma ya gano zaluntarsa ake, don haka a bar yaro ya tsaya da ƙafafuwansa.
Wannan wace irin magana ce kike faɗa haka?
Dakata mai gida. Ku koma a ciki. Hafiz, za mu wuce ne ko kuma kana nan?
A garin aka haife ni, na san hanya.
Kamun daidai baby, haka nake son ka gwarzo na bai, shi yasa kullum nake ƙara son ka.
Allah ko?
Kaga zo mu shiga cikin baka wani kayan.
Allah matara?
Assalamu alaikum. Kawu.
Wa alaikum salam.
Ah, Hafiz. Ya aka yi?
Eh, na wuni.
Lafiya lau.
An wani lafiya.
An wani lafiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Madalla.
Ya dai na ce dai lafiya. Gaskiya lafiya ba lafiya ba. Dan akwai wata 'yar matsalan take ƙoƙarin tasowa. Wallahi kawai in taƙaice maka, tun da Kabir ya yi aure abubuwa suka fara canza. Wai yanzu har yana ikirarin cewa wai a raba gado a ba su nasu.
Shi Kabir ne yake faɗin haka?
Shi yake faɗin haka.
La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu abin da za yi.
Na'am.
Zan kira shi in wannan ji abin da yake faruwa. Ina za ka je yanzu?
Yanzu zan wuce wajen aiki ka.
Je kaurin aiki, zan je zan same shi.
To na gode ka, shi yasa na ce bari in zo in gaya maka.
Kai dai.
To sai an jima.
Yawwa.
Madalla.
Assalamu alaikum. Gidan ba kowa ne?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kabir! Kabiru!
Kabir, yanzu kamar ni in daga waya in kira ka, amma ka shanya ni kamar wani sa'an ka. Me kace nufi ne? Lalle na san akwai wani babban lamarin da ke tare da kai. Me ya haɗa ka da Hafiz? Me ya hana ka zuwa gurin aikinka?
Ikon Allah, ka ce ƙara ta ya kai. To a ina ne ba zan maimaita ba? Cewa ne a raba a baiwa kowa nasa. Yanzu ni ban san ya kamata na fita gun aiki ba sai an takura min kamar wani yaro goɗe goɗe da ni ga sabon aure amma abi a sami ido.
Kabir, kai ne kuwa? Ka fara shan wani abu ne? Kuma kana cikin hayyacin kuwa, Kabiru? Kuna tare da ɗan uwanku, kanku a haɗe, kuka ƙi a raba muku gado saboda zaman lafiyar da kuke, amma yau ne za ka dinga gaya ma magana.
A daɗin bana cikin tunanina ne, amma yanzu kuma tas nake ganin kowa. Kuma wallahi a bani ko kuma in ɗau mataki. Don yanzu za ku ji ku a kotu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru! Kabiru! A wannan yaron akwai abin da yake damun shi a kansa. Yanzu kamala Kabiru zai iya gaya mun wannan magana? Eh?
Sannu Umma. Sannu. Ko lulluɓe ki ne? Bar shi? Sannu. Allah ya baki lafiya. Ka jawo nan. Ka zo. Ka sani Walid, na kusan cirawa daga dukkan al'amuranka tunda irin rayuwar da ka zaɓa wa kanka kenan.
A da kana nan a natse, amma yanzu kan ka biyo abokan banza, kai ne kullum club, kai ne kullum gidajen kallon ball, kai ne kaza, kai ne kaza. Me ke damun ka ne? Baka ma damu da Umma ba, baka damu da lafiyarta ba. Wallahi idan ka jawo wani abu ya samu wannan tsohon ko, ni da kai a cikin wannan gidan, wallahi sai ka gwammace ma me yasa ma Allah ya yi yarka.
Gaskiya ba ka kyautawa. Yanzu ba don Allah ya rufa mana asiri ba, ‘Yan uwa ba za ka kawo mana tallafi ba. Ban san ya za mu ƙarasa ba. Kana namiji kana so ka kashe zuciyarka. To bara ka ji. Ni ma da nake goya maka baya, ni ma na gaji. In ba ka bi ‘yar uwarka ba, ba ni ba kai.
A'a Umma, ba za yi haka ba, ki haƙuri, zai gyara, kin ji?
Yi haƙuri Umma, in Allah ya yarda daga yau zan bi duk abin da kuka ce. Dan ni dama iya zaman majalisa ne sai kallon ƙwallo, ban yi tunanin abun zai kai ga haka ba. Ni yanzu kan ma zan ma cika fom ɗin agaji. Ina makaranta na ina zuwa agaji in har kun yarda.
Hakan ma ya fi, idan ka tashi ka zo ni zan baka kuɗin fom ɗin, ka ji?
Allah ya muku albarka. Ya haɗa min kayan ku, ya albarkace ku da zuriyarku. Allah ya muku albarka.
Tirƙashi.
San baya gogo.
Saura kaɗan kuma kara.
Samsam ba inda za ya kai.
Wa ya faɗa muku ana shuka ba tare da yi mata bayi ba?
Gaskiya ne malam, mun yi nauyin jiki. Ba mu dawo ba tun daga lokacin da ka ban magani. Na kai mata ita ba ta zo ba, ni ma ban zo ba. A gafarce mu.
Yanzu ya kike so a yi? Tun farko ke ce ba kya bin shawarin ƙawarki. Don da kin biye ta tata, da tun kafin ki aure ma da an dafa miki. Kuma ki sani gidan da kika shiga, gidan yana tattare da kariya, tare da wani shu'umin mai gadi wanda ya gaji gadi a gun babansa. Suna da wankin ido da sihiri. Sai dai nan shi ne ƙarshen su matuƙar za ki iya bin dokokinmu.
Ai malam, a baya ma ba a sa ni. Haka a yanzu ma ni na saka kaina kuma ba zan yi shawari da kowa ba. A faɗa min kawai menene zan yi.
Da kyau, irin ku masu dakakkiyar zuciya, burinku ya fi cika. Da farko za ki shiga ciki, za a miki wankan magani, sannan ki tabbatar idonki a rufe za ki shiga kuma za ki fito.
Wannan ba damuwa, zan iya.
Abu na biyu, ki tabbatar mijinki bai yi sallar kwana 3 ba. Abu na ƙarshe, ke ce za ki yi. Abu na ƙarshe da za ki yi, ki tabbatar nan da tsawon sati ba a yi karatun Alƙur'ani ba a cikin gidan.
Maganar karatu kuma dama matar yayansa ta tafi gida jinyar mamarta. Shi kuma baya dawowa da wuri. A fara aiki kawai malam.
Tashi ki shiga ciki, aljani gargada ya albarkace ki. Da kyau, aikinki ya fara daga yanzu. Ki kuma kiyaye, don ko da wasa aka karya dokanmu, aiki ya warware. Kuma za ki tagayyara, ki ajiye 100,000 somin taɓi. Ki tashi ki tafi.
To malam, bari mu je mota, Ummi za ta kawo maka.
To ba damuwa.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به